Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashin dankali. Babi na 23. Insha Allahu addu'ar mu ba za ta tashi a banza ba, ko a mace ko a raye. Allah zai bayyana mana shi. Ita kuwa Maryam, ita ta yi asara, mu riba muka ci. Insha Allahu ke da 'yan uwanki ba za ku taɓa ganin abin da ranku zai so su a cikin jama'ata ba. Burina ki riƙe mijinki ki zauna lafiya. Kai kuma Abdulkayiwu Allah ka riƙe Ummul Khairu da mutunci har zuwa ƙarshen rayuwarku. Allah ya sa albarka a zamantakewarku. Amin, Abdul ya amsa da sauri. Kai da zuciyarta ta amsa. Cikin fara'a Hajiya ta kai dubanta ga Rumana da ke zaune a gefe. Tashi ki raka Aimana ɗakin ku sai ku zauna tare ko kin samu ƙawa. Cike da murna ta ce, to Hajiya, wallahi na ji daɗi. Har su Hassana za mu zauna. Usaina ta yi tsagal, ni a wajen Hajiya zan zauna. Ni ma haka, cewar Hassana, dama ai ku nawa ne. Dogon lokaci Hajiya na yi musu nasiha ba su ankara ba agogo ya buga 11. Subhanallah, 11. Maza ku miƙe ku yi gida. Da sauri Abdul ya miƙe yana faɗin, Hajiya, Allah ya tashe mu lafiya. Ummul Khairu sake mai da kanta ƙasa ta yi tana faɗin, Hajiya na gode. Allah ya ƙara arziki. Kul Ummul Khairu, kar ki sake yi min godiya idan na yi miki wani abu. Ni na ɗauke ku a matsayin ‘'ya'yana. Hakan ce ta sa ban ajiye ku a matsayi na kusa ba. Na gode, Allah ya tashe mu lafiya. Ta miƙe zuciyarta a karye domin tunanin ɗimbin taimako da gatan da suka samu a dalilin soyayya ta gaskiya. Kowa ya ci amana Allah ba zai bar shi ba. Amin abokin Auwal ne tun suna ƙanana. Sun ba juna yarda da amana. Tare suka yi karatu har zuwa sakandare. Daga nan ne suka raba layi, inda Auwal ya wuce Sa'adatu Rimi ya karanto Mass Comm. Bayan kammala karatunsa ya faɗa harkar kasuwanci, kasancewar mahaifinsa ɗan kasuwa ne. A shekarar Allah ya yi wa mahaifin Auwal rasuwa, kasancewar mahaifiyarsa ba ta gidan. Da aka yi musu rabon gado ya samu jarin kansa da gidan da yake ciki, da yake shi mutum ne mai faran-faran da jama'a, ga ladabi. Abokan mahaifinsa da dama sun ci gaba da hulɗa da shi suna ba shi kaya. Yana samun kuɗi sosai. Maimakon ya yi amfani da damarsa ya gina kansa sai ya bunƙasa mu'amalarsa da mata, wadda tun yana kwaleji ya ƙware a kai. Cikin abokanan hulɗar mahaifinsa Alhaji Tasi'u yake. Girma ya faɗi wai raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Tuni Auwal ya koma abokinsa tun da suka fuskanci harkarsu ɗaya, duk da dai yana ba shi girma a matsayin ubangidansa. Auwal da Amin ba halinsu ɗaya ba. Amin natsatstse ne, ƙaddara ce ta gifta tsakaninsa da Ma'u. Ya shiga damuwa matuƙa ga lokacin ya zo masa a ƙure. Hakan ce ta sa ya labarta wa Auwal damuwarsa tare da roƙonsa ya nemar masa gafarar wacce ba ta sauraron sa. Sannan ya gabatar da shi a matsayin masoyinta na kusa. Auwal ɗin ya yi alƙawarin yi masa yadda yake so, sai dai ɗora idanuwansa na farko a kan Ma'u ya ware alƙawarin. Cikin ƙwarewa da hikima irin tasa ta ƙwararrun mayaudara, ya samu kan Ma'u. Amma babbar sa'ar da ya taka, lokacin Ma'u tana kan ra'ayinta na burin samun ciki, tunda an raba ta da gatanta da mutuncinta. Amin bai fasa roƙon Auwal akan ya taimaka masa ya samu soyayyar Asma'u ba, ya ci gaba da yaudararsa akan yana yi masa yaƙin neman zaɓe. To zuwa wannan lokaci dai tusa ta ƙare wa bodari, domin Asma'u ta guje shi a lokacin da ya kamu da muguwar soyayyarta. Komai nasa ya tsaya dalilin kewar Ma'u da ɗimbin sha'awarta. A ɓangaren kasuwa Alhaji Tasi'u da yake gani da gangan Auwal ɗin ya ƙi nemo masa Kairi, ya daina ba shi kaya. Shi ma ɗin don masifa ko kuwa dai jaraba ce tamkar Kairin ce kaɗai macen da ke duniya. Ya yi wa Auwal manyan alƙawura muddin ya sada shi da Kairi. Haƙansa ya gaza cimma ruwa, kwaɓar Auwal ta yi ruwa. Shi ma da yake yaudarar Alhaji Tasi'u da cewar yana ƙoƙari akan haɗuwarsu da Kairi, nan kuwa baya iya yi wa Ma'u magana. Shi ma yana ji yana gani Ma'un ta kubce masa, abin da bai taɓa zato ba. Ta bar shi da wawakeken miƙin da ya gaza warkewa, domin ko cikin baccinsa, Ma'u ta hana shi sakewa, har gizo take yi masa in ya ga 'yan mata gani yake tamkar da ita. Ga tsoro da kunyar dawowar Amin, wanda ya ba shi tabbacin yana hanya. Rayuwa ta juya wa Auwal maci amana baya. Allah ka shirya mu, amin. Ba tare da wata damuwa ko jimami ba, Anty Mary ta ci gaba da gudanar da rayuwarta. Ita sai ta fi jin daɗin hakan ma, domin a tunaninta ta huta da yawan ƙorafin marar kunyar yaron nan Abdul, wanda take hangen yana neman shiga rayuwarta. Ko da wasa ba ta yi tunanin rashin kyautawarta ba, ko ta yi nadamar wulaƙantar da zumunci da ta yi, saboda tsananin son kanta da take gani take komai ta yi daidai ta aikata. Neman kuɗinta kawai take don zuwa wannan lokaci ta fitar da ran ganin ɗan uwanta. To wai me za ta yi da kuɗin da take nema wurjajen babu ɗa ba jika? Shawara Maryam ta wanke da zuciyarta. In kuɗinta suka kai yacce take buƙata za ta yi tafiyar ta Makka ta zauna a can ta huta da rikice-rikicen Naija. Babu ko tausayi da tunanin yaran da ba su da kowa a faɗin duniya bayan ita.
Rayuwa mai juyi. Ba don abu ɗaya da yake damun zuciyar Ummul Khairi ba da sai ta ce ta manta rayuwar ƙunci da ɓacin rai a duniya. Domin Abdul ya mantar da ita duk wata rayuwa marar daɗi da ta gudana a baya. So da ƙaunar da yake nuna mata tamkar ya haɗiye ta. Komai na aikin gidan tare suke aiwatarwa. Cikin watanni 2 ta yi fresh, fatarta ta ƙara haske. Hakanan idanuwanta sun koma tamkar madara. Ta cika ko ta ina. Al'amarin da yake fusgar mai gidan zuwa gare ta, baya gajiya da kallonta. Khairu mai yawan ibada ce, sallar dare ta shiga jikinta, sai ta yi sa'a shi ma Abdul ba mai raya katifa tsawon dare ba ne, hakan ya sa rayuwarsu cikin wani irin haske da nishaɗi. A ɓangaren rayuwar su Aimana, nan ma sai godiyar Allah, domin suna cikin ni'ima da tarin soyayyar Hajiya. Kullum direban take kai su makaranta ya ɗauko su. Hajiya ta sha surutu jefi-jefi don mara Alhaji Tasi'u cewa ta yi Abdul ya haɗu da aiki, mutum huɗu ya aura. Hajiya Zahra uwar gidan cewa ta yi Abdul ko Alhaji wa yake ɗawainiya da Hajiyar? Da yake Hajiya Zahra ba kunya gare ta ba, har Hajiya ta fuskanta da maganar, tunda ta ga yadda Hajiya ta haɗa fuska ta san lallai ba nasara. Shi da kansa mai gidan nasu sai da ya tambayi Hajiyar dalilin zaman yaran. A taƙaice ta sanar da shi abin da ya rabo su da mahaifarsu Jos, rasuwar mahaifiyarsu da ɓatan mahaifinsu. Da yake zuciyarsu kaf mai tausayi ce, shi ma sai ya ji ƙaunar yaran da tausayinsu. Haka yaran suka ci gaba da rayuwa 'yan biyu sun zama tamkar cingam a wajen Hajiya. Ta ja su a jiki tamkar su ne kaɗai jikokinta. Aimana da Rumana su ma sun zama tamkar 'yan biyu. Rumana 'yar hutu ce, Aimana kuwa ba ta san ciwon jikinta ba. Ita ke ɗawainiyar Hajiya, Hajiyar tana matuƙar jin daɗin hakan. Asma'u Alƙasim ta fi kowa farin cikin samun kwanciyar hankalin yaran, ta wani ɓangaren kuma ta fi kowa takaicin rabuwa da su, domin ji take tamkar ta yi wani babban rashi, wanda ba za ta taɓa maye gurbinsa ba. Domin a ranar da Baba Ahmadu ya sa Hafsa ta zo ta kira, kasa barci ta yi, domin yaran sun addabe ta. Da safe suka tafi Bichi duba Hajiya Gwaggo. Kwanansu 2 tana cike da kewar 'yan biyu. Ta yi wa mahaifiyarta ƙorafin rashin zuwa bikin aminiyarta Ummu Hani. Murmushi ta yi tare da cewa ta yi haƙuri za ta zo, ta ga ɗakin aminiyar nan da ake so. Ranar da suka dawo ba ta shiga gida ba ta sanar da su Zainab za ta ta duba su Hassana, gidan a kulle ta same shi, duk da yamma ta yi ta kasa haƙuri. A zuwa na uku ne ta samu Anty Mary ta dawo. Ina su Hassana? Tambayar da ta yi mata kenan. Ni za ki tambaya ko ke zan tambaya munafukan banza? Ke da Khairu da mai goya muku bayan ba ku isa ba wallahi. Ni na fi ƙarfin iskancinku. Ma'u ta cika da mamakin wannan sababi daga tambaya kamar ta yi mata tas. Sai ta tuna kullum Khairu tana sanar da ita, ba zan iya rama abin da Anty Mary ke yi min ba, ko ba ta so na ni ina son ta, cikinsu ɗaya da mahaifina, sannan 'yar uwa ce mafi kusanci ga mahaifiyata, ba za ta wulaƙanta abin da aminiyarta ke darajawa ba. Ba tare da ta tanka mata ba ta fice daga gidan, ta kira lambar Abdul. Yana aikin gida nan suka ba ta tabbacin yaran na tare da Hajiya. In dai baki zo gobe ba ni zan zo. Ki yi haƙuri gobe zan zo na kawo miki tsarabar ki da gaisuwar Gwaggo da ta Umma. Daɗi ya cika Kairi, murna da zumuɗi kamar me. Ranar ta sha tsokana a wajen Abdul. Shi kam bai taɓa ganin soyayya mai ƙarfi irin ta Kairi da Ma'u ba. Ƙarfe 10 daidai Ma'u ta iso. Sun runguma juna tamkar sun shekara ba su haɗu ba. Dogon lokaci sun kasa rabuwa. Abin dariya sai ga Kairi tana hawaye. Nan Abdul ya dinga tsokanar ta. Shi kam gidan ya bar musu, ranar an yi wunin daɗi. Sai yamma ta yi shirin tafiya inda za ta biya gidan Hajiya ta ga su Aimana. Kairi ɗaki ta ja ta ta buɗe mata akwatunan leɓenta. Ki zaɓi duk abin da kike so Ma'u. Ta ɗauko mata ƙatuwar leda. Lamarin da ya ba Ma'un dariya kenan ta ce shi kenan kuma sai in ta jidar kaya. Nan take Kairi ta haɗa fuska. Kenan kin raba ɗaya biyu tsakaninmu. Ganin halin da Kairi ta shiga ya sanyaya jikin Ma'u. Ta ɗauki wata doguwar riga 'yar Saudiyya tare da hijabi. Nan da nan Kairi ta ware atamfa Super Holland ta sa mata da takalmi, tarkacen kayan kwalliya. Sai da ta ɗauke ledar dariya ta yi to bari na zuba wa su Hafsa, zan ɗebar musu a nan. Bayan fitowar JAMB Ma'u ta samu point ɗin da ake buƙata. Abdul ya yi farin ciki matuƙa. Da kansa ya je gidansu ya samu Alhaji Ahmad ya gabatar da kansa a matsayin mijin aminiyarta Asma'u. Ya sanar da shi alƙawarin da ya yi na nema wa Asma'un gurbin karatu a duk inda take so. Alhaji Ahmadu ya yi murna matuƙa, domin fafutukar da ya yi kafin su Zainab su samu gurbin karatun ba kaɗan ba ce, an ci kuɗinsa ba kaɗan ba. Ya yi wa Abdul godiyar har ya buƙaci ya ba shi wasu kuɗin. Abdul ya nuna ba ya buƙata.
Sai bayan tafiyar Abdul Ma'u ta sanar da baban nasu ai Abdul jinin Alhaji Abubakar Maliya ne. Nan fa mamakin Alhaji Ahmadu ya ɗauke, domin mutum ne da ya shahara da taimako a lokacin rayuwarsa. Cikin sa'a da dace Ma'u ta samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero, Mass Comm. An sha dariya ranar da za ta fara zuwa, domin Kairi cewa ta yi har da ita za a. Taron kuwa suka tafi, a motar suna hira cike da nishaɗi. Asma'u baki ya ƙi rufuwa. Ni kawai so nake na ji ki a midiya don aikin da ya kamace ki kenan. Wai ya za ka ji rakaɗi? Ai kin san zan iya. Ke kuma ina hasko ki da rigar dakta ga marasa lafiya a gabanki. Abdul ya sako musu baki da cewa, anya karatun likita ya dace da Kairi? Za ta iya na sani, sai dai tausayinta ya yi yawa. Anya ba za ta sa patient a gaba tana kuka ba, ko kuma in aka yi mutuwa ta ƙara wa 'yan uwan mamacin rauni ba, domin ka san ko a hanya za mu wuce Kairi ta ga ana jana'iza sai ta tsaya ta sha kukanta ta more. Suka kwashe da dariya. Kairi ba ta yi dariyar ba, haɗa fuska ta yi. Insha Allahu sai na ba ku mamaki. Consultant doctor zan zama, kuma Ma'u zan fara feɗewa. Cikin sauri Ma'u ta ce, Allah ya kyauta, ba dai ni ba ki buɗe ciki na tausayi ya sa ki tsaya kina kuka har iska ta cika cikin. Abdul da Kairi dariya suke sosai. Ba maganar ce ta ba su dariya ba sai yanayin da ta yi maganar. Sai da suka yi ma isarsu Abdul ya ce, to ya isa haka. Asma'u, abin da nake son na sake tunatar da ke, rayuwar jami'a ta bambanta da duk irin rayuwar da kika taɓa yi ko gudanarwa. Rayuwa ce mai cike da 'yanci, 'yancin da matuƙar baka iya sarrafa shi ka ɗora shi akan gwadaben da ya dace ba, zai iya kai ka ga halaka ko ka yi biyu babu. Don girman Allah ki tattara natsuwarki ki yi abin da ya kawo ki. Banda yawan tarkacen ƙawaye, domin lokuta da dama sukan zama autan fuka-fukai. Idanun Ma'u suka kawo ƙwalla, me za ta ce wa Kairi da Abdul yacce suka damu da ita, tamkar tare aka haife su. Allah sarki Asma'u, ai dama Bahaushe ya ce alkhairi danƙo ne. Lokacin da take taimakon su Kairi ba ta taɓa zato ko tsammanin lokaci zai zo da za ta ci arzikin Kairin ba, sai ga shi Allah ya kawo shi a kusa. Babu abin da ya fi alkhairi daɗi. Sharri shi ne abin ƙi. Allah ya ganar da masu gaskiya mu dinga taimakekeniya mu rabu da rayuwar daga ni sai 'ya'yana ko rayuwar kashin dankali, a kullum na sama ya danne na ƙasa. Asma'u da ta ja ajiyar zuciya cewa ta yi, na gode Abdul, insha Allahu zan baka mamaki. Zan yi karatu da dukkan basirata zan kuma tsaya iyakar abin da na zo yi. Allah ya taimaka Ma'u, Allah ya baki sa'a, cewar Kairi. Amin Kairi, ina nan ina jiran ki don in muna tare karatun zai fi daɗi. Suka yi dariya. Ma'u ta fice daga motar don sun jima a tsaye cikin harabar jami'ar. Sai da suka daina hangen ta sannan suka ja motar. Sanye da wando tirikwata da farar singileti Abdulmalik ne a tsaye. Kairi da ke gefensa siket ne a jikinta iyakar gwiwa da baƙar riga body hug wacce ta yi kyau matuƙa. Ta manne a jikinta. Ko don kalar rigar baƙa ce ta haɗu da farar fata. Kanta babu ɗankwali, gashin kanta da ya sha gyara sai sheƙi yake. Ta kama shi da farin ribon a tsakiyar kai. Su duka dariya suke. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.